Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ɗan uwa baki ɗaya da muke tare da su a wannan kafa mai albarka. So yau ma dai mun zo muku da sirri na Jawharatul Kamali mai girma, sirri mai ban mamaki, sirri da yake ɗauke da abubuwa na ban al'ajabi kala-kala, sai iya abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da mutum ko kuma ya haska mishi. Zan ba da wannan sirri ne akan yadda ake karya sihiri da shi, ko in ce da za ka karya makaru da yake a cikin jikinka, wanda ka yi abubuwa daban-daban da niyyar ka lalata wannan sihirin amma bai lalace ba. Ka sha rubututtuka kala daban-daban da niyyar ka karya sihirin da ke a jikinka, amma wannan sihirin sai dai ya yi ƙasa, baya rabuwa da kai baki ɗaya. To ga hanyar da za ka bi ka rabu da shi wannan sihirin in dai a jikinka yake, to za ka rabu da shi salin alin cikin girma da girmamawa, cikin mutunci, ba tare da ka sha wata wahala ba. Alfarma Nabi Muhammadu, alfarma Nabi Muhammadu, alfarma Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yanda za ka yi shine za ka nemo madubi wanda ake duba fuska da shi babba, sai ka rubuta Jawharatul Kamal ƙafa bakwai. Za ka iya yin ɗaya ka wanke, ka sake yin ɗaya ka wanke, ya danganta daga yanayin girman madubin da za ka yi rubutun da shi. Idan kuma zai ɗauke ne gaba ɗaya, to sai ka yi rubutun da shi sai ka wanke baki ɗaya. Idan ka yi wannan rubutun, za ka samo madaran shanu, asalin madara wadda aka tatsa a ranar da ka yi rubutun, to da ita za ka wanke wannan rubutun. In ka wanke wannan rubutun, kada ka ƙara ruwa ko kaɗan, kuma madaran ka tabbata ka samu mai kyau wadda ba ta da ruwa. Sai ka wanke wannan rubutun, to sai ka sa rubutun a top, sai ka bar shi zai kwana, zai zamo nono. Idan ya kwana zai zamo nono kenan. Yawwa, madaran asalin ta kwana to za ta zamo nono. Sai sauran kufai na jikin wannan madubin da ka sa na madaran, za ka wanke shi a gefe, sai ka haɗa shi da, za ka wanke shi a gefe haka da ruwa mai kyau, ko ruwan Zamzam, ko ruwan rijiyar da ba ta ƙafiya, ko kogi, ko makamancin hakan. In ka wanke, to sai ka ɗan ajiye ruwan kaɗan za ka abun nan da shi. To za ka nemo ganye na tumfafiya guda ɗaya tak, wanda ya ɗan yi jan nan, to sai ka sa shi a ciki, sai ka mutsutsuka, sai ka mutsutsuka, sai ka mutsutsuka shi, sai ka bar shi. Idan wannan nonon ya kwana, wannan abun ya kwana a cikin wannan ɗan ruwan rubutun da ka ɗan ɗaure wannan abun, to wannan za ka girgiza wannan nonon ka shanye. Wannan ganyen tumfafiyan kuma za ka mutsutsuka shi, wani dare idan ya sake sai ka shafe fuskanka da shi a kwanta bacci. Malam, duk sihirin da ke a jikinka, idan iskoki ne suke bibiyan ka, suke ɓata ma al'amurra, to wannan ganyen da ka mutsutsuka cikin wannan ruwan ka shafe fuskanka da hannunka da gabanka baki ɗaya, to za ka ga abin mamaki, abin al'ajabi. Dalilin Annabi Muhammadu, dalilin Annabi Muhammadu, dalilin Annabi Muhammadu. In ka ji daɗi, izinin shi, ka tura shi zuwa ga mutum uku, kai comment salatu Annabi Muhammadu, kai muna liking. Assalamu alaikum warahmatullah.